Nan me ya zo ya ofis ɗinka kuma?
Ya zo ne kawai a sasanta akan magana ta faru a baya.
Amma ina fata baka bashi wani abu ba.
A'a.
Yawwa.
Lafiya ka bar makaranta?
Ya yanzu na ɗan akwai ɗan mushkila guda ɗaya ne.
Mushkila akan me kuma?
Ya
Faɗin mana.
Wata yarinya ce take bala'in sona da ya nazar. Amma sam na ƙi ta. Sai yanzu kuma na ji ina bala'in santa. Wai ta ce min tana da wanda za ta aura. Tana da mijin aure.
Babban magana.
Ni duk abin ya dame ni ya nazar.
Kana ji? Ka ci gaba da nuna mata so. Ka ci gaba da zuwa wurinta. Kar ka taɓa ɗauki ƙafa. Ni na ma alƙawari ka je ka neme ta ko ƴar wane kuma ko ɗanwa take so. Insha Allah ni sai na muku hijabi tsakaninka da wannan gayan. Kuma sai ka aure ta. Kowa yi.
To ya nazar.
In Allah ya yarda za ka samu kanka.
To ya nazar.
Ka ji?
A da ba ni magana da zuwan gama kenan.
Allah a ka kai mata kuɗi to ka juya ce ka kawai.
Sai na dawo.
To sauka lafiya.
A Alhaji, kamar yadda nake maka bayani, a maganan nan ta yaron nan, mahaifinsa dattijo ne. Yawwa, tun da kaga har ya shigo cikin harkar nan, ka san babu wasa a cikinta. To shi yasa muke so Allah ya tabbatar da wannan al'amari.
To ni kamar da ka sani ai ba wata in Allah ya da guri na ba za a ji wata kunya ba. Saboda ita yarinya nan ita ta zaɓe da kanta.
Kai, Alhaji, mai farin ciki da wannan labari. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sa alkhairi a cikinsa.
To madalla. To madalla. Ai komai yanzu ya rage gare ku. In kun shirya sai ku aiko mana. Ko?
To alhamdulillah, Allah ya ƙara haɗa kan yaran nan.
Amin.
Yawwa.
To, mu rufe da addu'a. Allah ya tabbatar mana da alheri. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cika da Fatiha.
To madalla, na ji daɗin wannan abu da ya faru.
To mun gode Alhaji.
Madalla, madalla.
Mun gode. Allah tabbatar da alheri.
Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, na gode.
Allah tabbatar da alheri.
Allah saka da alheri. Madalla.
Ali, gaskiya ya kamata ka zauna ka fara yin nazari akan abin da kai wa Salima da Shema'u.
Dan Allah ka bar wannan maganar, ya ishe ni haka.
Ba fa zai yiwu ina tare da kai kuma in baka ka kauce ba. Dole ne in gaya ma gaskiya.
Hani ba wulaƙanta su ne ba. Kowace daga cikin su suka nuna suna sona, ni kuma na ƙi yadda.
Kuma ka shiga wani hali ba yanzu da ka koma son Salima ba?
Look, ya isa, kar ka sake gaya min wannan magana. Na gaya ma kenan.
Amma ina so ka sani, wanda ya damu da kai kuma mai son ka shine yake gaya ma gaskiya. Ni na riga na gaya ma gaskiya.
Ya dai ishe ka.
Salimat, dama maganar da nake so in yi da ke akan magana auren ki ne.
Na'am.
Kin dai ga maganar nan ta zo ta yi ƙarfi, an gama komai. Sannan yaron nan ke kika kawo shi. An ce ki yi karatu, kin ce ba za ki yi karatu ba, aure kike so. To tunda Ubangiji Allah ya nuna mana wannan lokacin, dan Allah dan Annabi duk abin da kika gani ki yi haƙuri. Haka ne, ki zauna da mijinki lami lafiya, banda hayaniya. Kin ji ko? In ya ce ki yi ki, in ya ce ki bari ki bari. Ki dai ki riƙa tunanin cewa yanzu fa duk rayuwarki gaba ɗaya ta koma hannun mijinki. Haka ne, kin dai ga yadda muke zaune da mahaifinki a gidan nan. Da haka dan Allah ina roƙon ki zauna da mijinki lami lafiya. Na sa abbanki zai kira ki zai miki magana, amma kafin ya miki na ga cewa bari ni in kira ki in fara yi miki.
Shikenan Umma. Na gode, kuma in Allah yadda zan yi aiki da abin da kuka faɗa, kuma in Allah da ba zan ba kunya ba.
To shikenan, Ubangiji Allah ya miki albarka.
Cikin gida.
Ya Salima, ni ma fa idan kika yi aure ni ma fa zan bi ki, ni ba zan zauna a wannan gidan ba.
Na?
Ni ma zan bi ki.
Za ki bi ni dukan ku? To shi kenan. To kuma Umma ta yi yaya? Ita kaɗai? Ba za ku zauna wajen ta ba? To shi kenan. Zan tafi da ku. Kun ji?
Wai kai ne? Nazir, kai zan tambaya kai ne kai. Ina ka shiga? La ilaha illallah. Allah na gode maka.
In ba ku ba
Da muka bar makaranta yau rabona da kai ina ga at least za ka yi shekara 7 ko 5.
To abin haɗuwa da sauran 'yan ajin namu, kai ne dai muka neme ka muka rasa.
Ka san ni na koma business ɗin motoci, da Kwatano nake zuwa siyo mota sai in kawo. Da a Lagos nake da zama, amma yanzu na dawo nan gida da zama.
Ke?
Man Nazir, manya maganin ƙanana ƙanana.
Ka fara zulan taka ko?
Me ka siya ne?
Ka san na zo siya, yanzu ni ina ofis ɗin mahaifina ne.
Ok.
Na muke ɗan jijjifawa.
Allah sarki. To ya kamata sai ka bani katin ka ko? In zo in ziyarce ka. Ka san yara suke fara zuwa wajen manya. Haka ni zan fara zuwa.
Haka ke gani.
Man Nazir.
Amma lalle lalle ina so ka zo saboda
A zan zo wallahi, kake ji komai. Nawa ne bani kuɗin gaba ɗaya kuma a kuɗin? 1000. Bara in biya. Gida ne.
A'a. Kana hawa da motoci da ka ce mun mai gidanka?
A'a, to da mai zama ba da ba za ku muke rawa ba.
To sai ka zo kenan.
Zan zo tabbas insha Allah. Na gode ko? Sai anjima.
Gaskiya dukkan abubuwan da ba a so su faru sun riga sun faru. Amma na kawai wa bashi kaddara ce daga Allah.
Ba komai Salim, haka rayuwa ta gada.
Shi kansa Ali bai ji daɗin abin da ya ba. Ɓacin ran nan da yake ciki shi ne ya sa shi aikata haka.
Na fahimci haka Salim, da gani gudun kunya baya ma iya haɗa ido da ni.
Alhamdulillah. Kalaman nan da ya fito daga bakinki kin nuna min cewa ke mai tawakkali ce.
Salim kenan.
Amma yanzu abin yi shine gaskiya ki samu wani. Amma zancen ki tsaya wani soyayya ɓata lokaci duk ba naki ba ne. Yanzu ne lokacin da ya kamata ki yi aure.
Salim, karatun fa?
A za ki yin karatu kina gidan mijinki ai. Har Allah ya kawo lokacin da za ki gama karatu.
Haka ne, amma na ji daɗin shawarar nan da ka bani, domin sai mai ƙaunarka ne zai baka wannan shawarar.
Kuma dan Allah Shema'u, abin da nake so ki gane shi ne. Duk lokacin da kuka haɗu da Ali, kar ki kuskura ki nuna masa wani abu a fuskar ki. Ki nuna cewa ba abin da ya faru kawai.
To Salim, na gode.
Sai an jima.
Wato na rasa yadda zan bullo da babana in gaya masa cewa an kore ni daga makaranta.
Gara ma ka sanar da shi kawai, in za ka gaya masa ka gaya masa ya san halin da kake ciki. Din na gaya na mahaifin cewa to in je in samu sana'a da kaina, shi ba zai iya ba.
Akwai wanda iskanci bai karɓa ma iri na. Dama mijin ya ne sai ke biya min kuɗin makarantar nan. Da amma da abun nan ya faru sai cewa kwata-kwata in tattara ma in ban mai gidansa.
Amma ni yanzu na san abin da zan makarantar zan ta zuwa har sai ma an ɗauke ni kawai.
Kana jin za a ɗauke ka kuwa?
Wato kun gane? Yanzu kawai samun wani aiki shine ya fi alheri gare ni.
Kai, amma yayan yaron nan ya cuce mu.
Kuna ganin ya kamata mu bayyana yaron nan haka kuwa?
Kai ina, billahi allazi na yi kuduri. Ido na idan wannan ko yayansa wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Kai dai Allah kai da maga harawa.
Amin.
Wai wani rainin hankali ma ka gane? Wai ga da je na same shi a ofis. Wai wani wai idan za ka yi mujadala da ni wallahi kai ne a ƙasa. Kai ka ji.
Lalle wannan. Amma ga wata shawara.
Shege ba?
Shege maganin shege aka nuna guda.
Shi da ake gawo kawai.
Ai abin da ya fi dacewa kenan. Wallahi mu huta haƙuri.
Zaliha, tunda abin nan ya kasance haka, kina ji ko ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki zaɓi wanda i dace da ke, amma ki fitar da wannan yaro daga ranki. Kina ji na? Ji inda kika bi kika rami, kika kanjame sai ka ce tsigi tsila. Haka ki so ki bi gari a dinga nuna ki ana ga tsigi tsila. Ki fitar da shi daga ranki, Ubangiji Allah ya zaba miki wani wanda ya fi alheri. Amma duk kin bikin sa damuwa a ranki.
Gogo Hinde, ni ai idan dan ta tawa ce, tuni na yanke shawarar da na yanke. Duk wanda Allah ya fito da shi, shi zan aura.
Allah ya miki albarka Zaliha.
Hinde, wani mummunan labari nake ji kina faɗa? Hinde?
Haba mai tubani, wani irin mummunan labari? Ina ba ta shawara ne akan abin da ya faru fa.
Ke, kin tashi kin bani guri ko kuwa? Tashi shiga ɗaki. To tsaya in gaya miki Hinde, ko kin ko yaƙi ko ya so wannan aure kamar an yi shi an gama, ki jin gaya miki.
Wai gani ne bai kamata a yi wa yarinya auren da za ta kuntata ba, ta takura ba.
Au, Hinde, jinin namu su ne masu kuntata?
Saboda Allah.
Jininmu ne masu kuntata? To jininmu babu zancen kuntata a gurinsu, ki jin gaya miki.
Ko da yake shi yasa na ga yayan namu yana zaman haƙuri da ke mai tubani.
Hinde, rashin kunya kika zo ki mun? To in gaya miki, ruwa ba sa'an kwando ba ne in aka zuba shi tsiyayewa zai yi. Idan baki hankali ba a gurin nan yanzu zan miki wankin babban bargo. Kin ji na gaya miki.
Tabbijan, mai tubani, ai ni mai duka na in gaya miki sai dai ruwan sama. Kuma in Allah ya da ƴarmu, insha Allahu, ƴarmu auren soyayya za ta yi.
Da kike kika haife ta ba mara kunya sai ki mata auren tunda ke kika haife ta. Bari ke kuma munafuka da kika zauna har kike hira da ita.
Shema'u,
Ali,
dan Allah ki saki cikin ki. Kwana biyu duk kin ɗaure min fuska. Ko na miki laifi ne?
Ali, ba komai ne yasa ka ga na zama haka ba, illa girman ka da nake gani. Amma a gaskiya dangantaka ta da kai ba ta taɓa zama kamar ta da ba.
Shema'u, dan ban yarda da magana da ke gaya min ba.
Ha Ali, saboda kunyarka da nake ji, yanzu ka zama babban yaya a gare ni.
Alhamdulillah Shema'u, tunda har za ki kira na yaya a gare ki. Dan Allah ki haƙuri in na ɓata miki rai.
A'a Ali, ko ɗaya. Ƙaunarka da nake yi ta makantar da ni, ba abin da zaka gaya min ya zama laifi a gare ni.
Shema'u, kalmomin nan naki sun taɓa min zuciya, amma ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya ci ya shige mana gaba.
Amin Ali.
Ki je daga ki tasha. Je ki shiga tasha.
Na gaji. An yi hutu za a gudu gida.
Wallahi.
Da da lafiya.
Amin amin.
Sun kai haƙuri. A'a baba.
Sannan sai ka bai hankali kada gilashi ya fashe.
To hajiya.
Kuma ka goge har da wa'annan, amma dai ka gama goge hoton da kake kafin ka yi.
To shi kenan. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A a a a a. Da surkar ta aka zo ne? Na na gajiya.
Ina yini? Na gajiya.
Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau.
Ya karatu ne ko?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa.
Dago fuskan ki mana, ko kunya ke ji ne?
Kin san Bafulatana ce.
Ya mutan gida?
Lafiyar su ƙalau.
Gashi kuma an kusan gama abinci. Za ku jira kenan a kawo muku ko?
A na gode.
A'a, dan Allah ku zanna.
Wallahi na gode, dama kucewa zan yi. Yanzu zan koma.
Tun da wuri haka?
Ƙwarai, muna kan hanya ne dama. Na ce bari ta shigo ku gaisa da ita. Amma wani lokacin na kamata aiki ɗan gana ko?
Na gode, zan koma.
Ni ma na gode.
Sai an jima.
Yawwa.
Bari kai ta gida.
To, na gode, na gode ni ma. Sai an jima. A gaida mutan gida. Sai an jima.
Malam, ka fito ne?
Eh.
Za ka tafi?
Ya kamata.
To.
Na ga dai na ga Alhaji ya dawo jiya.
Ya dawo yaya?
Ya dawo.
Alhamdulillah.
Allah ya ce na gaishe ku.
To madalla. Dama kaga da yake zan tafi unguwan nan yanzu, sai mu tafi tare da Zaliha. Mu je sai in gaishe shi.
Yanzu tun unguwan nan dai sai an je jiya kin tambaye ni unguwan nan. Abinda fa zai sa in bari ki je unguwan nan kawai dan za ki je ki kai da yaya. Shine dalili.
To malam, ai ta kama ni aje. To a'a yo, baka ban kuɗin mota ba ai.
Sai kun dawo. Unguwan.
Malam, naira 20?
Saurara mani mana ki gani. Zan ƙyale ki ne haka? Kaba. Ko haɗa su zan yi gaba ɗayan zan yi ba abin.
Har na ce naira 20 ɗin kawai za ka ba da ce, to naira 20 ma?
A'a, ga shi nan dan Allah a dawo da wuri saboda
Yaushe za ta fitar da mu daga nan? To shi kenan, Allah da zan dawo da wuri.
To, sai kun dawo kenan.
Yawwa, to a da lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya kiyaye.
Adalla.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Zaliha.
Na'am.
Ke maza ki shirya za mu tafi gidan yayan tare da ke. Kin ji ko?
Baba, dan Allah a bar maganar yaya Nazir haka.
Wannan ai zancen banza kike, in bazantan yin Nazir gashi nan kina kallon hoton sama a ciki? Ki ce wannan bazantan Nazir?
Karatu nake.
Eh, karatun fa kike yi fa. Zancen banza, zancen Nazir ba za a bar shi ba. Ki shirya maza maza tashi mu tafi.
Yanzu to dan na kalli hoton ɗan uwana babu wani abu ne?
Wani abu ne kuwa, ni na gaya miki zancen Nazir ba za a bar shi ba. Sai an yi. Kuma yanzu za mu tafi, ki rufe min baki kawai, ba na son zancen banza irin naki.
Gane tunanin ranar auren mu?
Haba Nazir. Ni fa ya mace ce, kuma ba ni da wani tunani a faɗin duniyar nan in ba naka ba.
Kina da kike min kin manta da ganki.
Wa kenan?
A ke da zola ki nake wallahi. Amma kina nufin ki taɓa yin soyayya ba? Tunda kike?
Mecece soyayya? Soyayya tana nufin ka so mutum kamar yadda yake son ka.
Ƙwarai. Haka ne.
To idan haka ne, gaskiya ni ban taɓa soyayya ba.
Ashe kice na saki sa'a kenan.
Kai, wato kai dai kana so dama dai ka zo ko Nazir?
Ai ba soyayya ba ce.
To mecece?
Gani ai Amina. Dama yanki ne da safe kan ya fita. Muka tattauna da shi akan cewar ko kina in tambaye ki ko kina da wanda kika tsaya?
Babu wanda na tsaya.
To, dama ɗan gidan Gwaggo Hassana ne ya fito. To shine mu kuma muka ce ba za mu yanke hukunci ba sai mun ji daga gare ki ko?
To yaya Amina, in har kun amince da shi, ni ma na amince da shi.
To, amma na ji daɗin magana da kika faɗa. In ya dawo kuma za a sanar mishi. Allah ya miki albarka.
Lai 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 laƙanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere. Lai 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 laƙanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere. Ga 'yan mata zan yi muku cafa, ku zo da ɗaiɗai ku yi min rumfa, ku zo da hanzari ku yi sassarfa, kace na ce tsakanin kukubin ne ku shafa. Alotsiya makamin fitina ne, fushi na zuciyar kuku daddanne, gani gani gare ni fitsara ne, ina ta zantuka sai fisga kuke da tsirfa.
Kyankyasa na kwai fa halitta ne, tsindima a san kala lura
Mafarki na afka a gidan cinnaka. Na rasa launi na gadara tamkar hankaka. Na yi mafarki na afka a gidan cinnaka. Na rasa launi na gadara tamkar hankaka. Lai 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 laƙanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere.
In gyangyaɗi nake fakuta da ni, sake geduwa kuke so ku sanya ni, tarko da tsuntsuna ya asara ni, ku taimaka wa raina ko ta yi saffa-saffa.
Salo-salo na ya gama zan yi, gwado-gwado garin da ake sanyi, zufa idan ka je dole fa ka yi, idan na ce ka je ka gani ka zamo karfa. Wanzam shi ya kyamaci jarfa, na yi sallama kar ka ji waifa, ni da kai iyaka kai kulfa, kar ka mai da mu sai ka ce wasu karfa.
Kar ku da ni a cikin turɓa, na sako farar taguwa sharɓa, in na tsunduma a cikin turɓa, har a rayuwarta ta ƙare taɓo ta shafa. Na yi mafarki na afka a gidan cinnaka. Na rasa launi na gadara tamkar hankaka.
Lakanin ƙauna, lai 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 lakanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere.
Wai ka ba da kuɗi.
Kuɗin ce fa ne ba yanzu na ina zuwa don Allah.
Salamu alaikum.
Da ba To ungo dai sai a bayar.
Ina yini baba?
Lafiya kalam, ba gajiya. Madalla. Amarya ce?
Ita ce.
Zo zo zo, ku shiga gida. Ku tafi tare da ita. Ka tsaya, ina neman ka dama. Ina da magana da kai. Zo da kana. Yanzu na sai za ka yi aure baka zo ka shaida mana ba. Sai dai kawai kwatsam in ji kamar a mafarki.
Wallahi baba, akasi aka samu. Dama ina da niyyar zuwa. Sai yasa ma dai a taƙaice yanzu na kawo ta ta ga gida.
Wannan na gode, ka kuma nuna mu masu mutunci ne tare da kai. Babban magana a nan gurin da na ji maganan nan kwatsam kamar a mafarki. Ka sa wani ke so da kai yanzu? Ka ga sha'anin aure ba abu ne na wasa ba. To ka girmama kanka tukun, sannan a girmama ka. Bakin abokai irin shiriritan nan tattara su kasbe su gefe guda.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
A ina ka samu baƙuwa?
Wai amaryar yaya Nazir ce.
Amaryar Nazir? Shi ne ya kaka mai ta da rashin kunya gidan nan?
Ina yini baba?
Inda ba mu wuni ba kya ga mu, ina ruwanki da wunin mu? Eh? To tsaya in gaya miki. Banda duk wani zagaye-zagayen ku.
Don Allah baba, ki bar wannan magana.
Ki dana rufe min baki, ka bakin ki ya jini yanzu buge ki. Duk wani zagaye-zagayen bin yan uwa da dangi ba zai kai ku ko ina ba. Nazir Zaliha zai aura, in gaya miki.
Don Allah baba, ki yi haƙuri.
Ki rufe min baki. Da haƙuri ta mutu sadakar na aka ba ta sai ka ba su yi gaban gabe.
Sai an ji mu.
Ta wani kwamo gidan sai ka ce wata abin nan. Ke kuma da yake baki da zuciya, har da wani dangale kafa kina sauraron har da an sa da har da mata shimfiɗa mara zuciya.
Baba, sai an jima.
To sai an jima. Yarinya ta zo cikin farin ciki. Wannan ina zaton halin uwar ta ku ce.
Ai sai haƙuri. To baba, zan koma.
Je ka, je ka, je ka gabe ta.
To sai an jima.
Sai an jima. Yanzu mai tubani? A'a, ba na je ba. Bari, Allah.
Wallahi shi ma ko kamar yadda nake gaya miki cewar wannan abu ya zama in yi ƴar gida tuwo na mai ko ba komai, kin ga zai zama an ƙara danƙon zumuncin mu domin ya ɗore. Tun da dama sau tari zai zama irin mutum duk abin da yake tunani a ranshi to zai zama ƙarshen ta ba shine mafi alheri a ranshi. Kuma musamman kika yi la'akari irin cewa shi al'amari wannan ko kuma in ce wannan al'amarin namu don Allah ne kawai, ba don wani abu da kuke da shi ba ko kuma mu don wani abu da muke da shi. Kin gane? Ina ganin zai zama fatan mu dai Ubangiji Allah ya tabbatar mana da wannan al'amari. Shi ma
Ki ce amin ba.
Haka ne.
Shikenan dai. Babban dai abin da ya kamata mu sa a gaba shine addu'a. Ko? Ni kuma zan koma yanzu. Kin gane? Ko da idan da wani abu haka kina buƙatar kiya iya gaya wa yayanki, in ya so sai a sanar da ni.
To, na gode.
Shikenan.
Watan Alhaji na Lako, ba wani abu ne yasa nace lalle sai mun yi magana da kai. Saboda abin da matarka mai tubani take ya fara yin yawa. Kowa kowa ita yake magana kai.
Ato.
Kuma kai ga ka kana mijinta, ni ban ga alama kaman ka ne mata magana ba.
Ba haka ba ne fa. Bakin magana duk da zan yi mata ba wanda ban mata ba. Akwai dubayyan da ake wa mace. Wata akan ƙyale ta ba don komai ba ko don saboda darajar gidansu. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ya za a yi? Ni ba abin da ya fi damu na fa sosai ba irin ciwon yadda take matsanta wa yarinyar nan. Eh? Don ita ta haifi yarinyar nan, ita ta yi ta? Ai ba ita ta yi ta ba.
Ko kaɗan.
Kuma ta rinka matsanta mata ba don Allah ya taimake mu yariyar ta kirki ba ce irin wannan matsi za ta zauna ne?
Haka ne.
A ƙyale yarinyar nan da rashin da ta yi mana na abin da take so. Eh? To saboda haka wannan abun ya isa. Kuma duk yadda zan gaya mata magana ba kaman kai ba ne, kai tun da kai wanta ne. Na zo na gaya maka ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Kuma kai ka san yadda za ka warware wannan matsala.
Wannan magana gaskiya ne. To amma duk yadda za a yi, kai dai a matsayinka na mijinta kai ya kamata ka dinga ja mata kunne. Kuma kar ka mance fa, ka san mata 'yan lallashi ne. Ko yaya idan za ka lallashe ta a hankali, sai ga magana ta tafi daidai. Ka lallashe ta, ka ba ta haƙuri, ka sa magana nan ta daidaita. Amma yaran nan ba so suke ba, ta ƙyale su.
Tubani? Mai tubani? Allah sauwaƙe. Ba cewa komai kawai.
To kaga, idan kana ganin hakan ba zai yiwu ba, ni ka turo min ita.
Eh. Shikenan.
Sai mata ba su tore ita da yarinyar.
To shikenan.
Lallai ku abin da za a yi Ka gaya mata lallai ta zo ta same ni.
To madalla. Au shikenan, ai faɗa mata hakan zan faɗa mata.
Yarinyar.
Ina faɗa mata kama hanya in fice.
Eh, wannan yafi ba komai.
Abin da ya kamata ke. To madalla.
Allah a gaida yaran.
To madalla za su ci. Madalla.
Allah a gaishe.
Yawa.
Madalla.
Amma Malama Salimat.
Ali, Ali. Ni zan fi so ka san sunanta ranar da kuka haɗe ta. To, wato akwai abu da nake so ka fahimta. Wato ganin hoton yanzu ko sanin sunanta, wato zai sa in ka haɗu da ita abin ba zai zama abin sha'awa ba.
Amma ko ita kanta yanzu ta ganka a hanya sai dai ta wuce garin bata san ka ba. Ita ma haka ta dame ni tana so ta san ka, amma na ƙi yadda. Ranar da zan ɗauke ta kai ka inda take, daga kai har ita so nake ku haɗu, kowa yana murna ganin kowa. To dai shi kenan. Tashi dai, tashi, tashi mu je ɗaki. Dare yayi.
Ni yanzu da za ki ji shawarata. Tun da yarinyar nan ta ce ta haƙura, da mu bar wannan zancen kawai, mu roƙi Allah Allah shi kawo mata miji na gari.
Ke, kar ki gaya min ba daɗi mana. Ai wannan maganar banza ce. Yo, wasu tsaya ke kina iko da 'ya'yan nan ne? To tsaya in gaya miki, ko ma marigayiya Allah ya ji kanta ba za ta gaya min wannan maganar banzar ba, kin ji ko? Balle ke da kike cikin gidan nan banda katon kashi ba abin da kika haifa a cikin gidan nan.
Yanzu abin har ya kai gugoron haihuwa ne?
Ya kai saboda baki san darajar 'ya'yan ba, shi isa nake gaya miki dan ki sani.
Miki bani? Wani zancen banza ne kuke a cikin gidan haka?
Ya Allah ya baka haƙuri. Raina ne ya ɓaci.
To yanzu ki gaya min me yake faruwa?
Ga Zaliha na kawo ta, ka san yadda za ka yi da ita. Saboda duk maganar ta, cinta da shanta duk akan Nazir yake. Don haka sai ka san yadda za ka yi da ita.
Ke, gaya mana abin da yake ciki. Da gaske ne kina son wannan yayan naki?
Ki yi magana mana, kika sun da kai, ko kuma halin uban naki za ki kawo min shi a nan gun.
Jima, da Allah yi mata a hankali, bi ta a hankali. Ke, gaya mana abin da yake ciki.
Baba, gaskiya ina matuƙar son yayin Nazir. Amma tun da na ga ya yanke shawara wacce zai aura, ni kuma na haƙura.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yaya ni za a tona wa asiri a garin nan.
Jima, ishiru, ba kuka zaki ba, ki haƙuri. Ba kuma na yanke shawara ba. Mun riga mun kai gaisuwa gidan su waccan yarinya. Ba kuma zai yiwu mu janye ba. To amma idan Nazir din ya dawo ni zan gaya masa. Sai a haɗa bikin su gabaki ɗaya. Da waccan yarinyar da wannan.
To shi kenan. Kenan yaya. Har na ji daɗi wallahi. Allah ya sa a gama lafiya.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa. Ni wai wai ke kirana, har ake wani tsangwama na. In na
'Yar uwata, Rabbi Allah ya hukunta. Ni da ke mujiya mu danki juna mu mu riƙon mu na gaskiya. Don muna ta gudu muna ta aikata sababi dan zamiya. Zuciya ta yi sake-sake, ƙaddara ta yi farke-farke. Da na je ga gare ki ‘yar uwa ki ji bazar rayuwa. Zuciya ta yi sake-sake, ƙaddara ta yi farke-farke. Da na je ga gare ki ‘yar uwa ki ji ba shakka rayuwa. In dai har zan hajijiya ki za ki hane ni na faɗuwa.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
Nisan gashi yake mini fintin kau.
Na gaskiya kina mini shashatau.
Nisan gashi yake mini fintin kau.
Ni gaskiya kina mini shashatau.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
Alalelele iyawa, mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa. Alalelele iyawa, mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Dole ne zan rangwaɗa ne, wanda zai ce ai gara ne. Dan abin da kace ne marmarin sa tun fil azam kai kyaluwa. Ni na yi katari karan gaɗo batu da in yayan damuwa.
A rawa mai langa-langa, gami ya zaki gadanga. Ki riƙe karki bararraje ki zube ƙasa zan shiga damuwa. A zance na ki gane ni zan zama tamkar ganuwa.
Daga yau sai take-take, ma'ana zan ninke-ninke. Na shirin aure da kai masoyiya mai kyau ga tsaruwa. Bangare na kafa kan fata ni na bar gayyar tsarguwa.
A ta'adda lotse-lotse, kin yi rauni zani katse. Alƙawari karki tsallake shi domin zan bar duniya. Idan haka har ya faru lallai ni zan bar duniya.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
A gaskiya kina mini shashatau.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka ne mini shashatau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka ne mini shashatau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka ne mini shashatau.
Nisan kishi yake mini fintin.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
A gaskiya kina mini shashatau.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
A gaskiya kina mini shashatau.
A gaskiya ka ne mini shashatau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka ne mini shashatau.
Nisan kishi yake mini fintin kau. Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka ne mini shashatau.
Aure zama ne na daitaku idan akwai masu maimai ko ranar rashi ko mu ɗan jure.
Hello?
Hello, waye? Halima tana nan ne?
Ita ce take magana, waye?
Halima Aminu. Dan Allah ki bani minti ɗaya ji abin da zan gaya miki.
Ko mahaukacin ina ne? Ya kamata in kana da zuciya ka ƙyale ni haka.
Halima, duk abin da za ki ce, sai dai ki ce, ai san ki ne ba haka.
Sai kai ta yi kai kaɗai. Hello?
Halima.
Zayyanu, wannan wani irin rashin kunya ya ka zo ka sani gaba kana min dariya kamar wata mahaukaciya.
Ba rashin kunya ba ce, in ban da mahaukaciya wace ce za a bugo waya ce mata irin wannan ajiyewa? Wataƙila ma ni aka bugo waya wallahi.
Ni kake cewa ban da hankali? Ni ce mahaukaciya taka? Ashe baka da hankali, baka da kunya, ban sani ba.
Da ban da hankali ne miki magana.
Eh lallai, wata kunna ma yaushe ka fitsare kafa.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ni da kewaye babba.
Wai me ke damun ku ne? Haba. Ku kenan faɗan safe daban na rana daban, da daddare ma ba za a huta ba? Me haka? Yanzu ƙarfe nawa?
11:30.
Shine kuma kuke a nan falo kuna masifa? Ku ba za ku yi kanku faɗa ba? Da Allah wuce ka je ka kwanta. Wuce ke kuma mu je cikin gida ki kwanta. Ku kenan kullum masifa. Allah ya sauwaƙe.
A Nazir, sai dai ka yi haƙuri da hukuncin da na yanke ba tare da na shawarce ka ba.
Ai baba ba damuwa. Duk wani hukunci da ka yanke insha Allah shine mafi alheri a gare ni.
Allah ya shi maka albarka.
Amin.
A in takaita maka magana dai, na yi ma gwaggonka alƙawarin cewa zan aura maka 'yarta Zaliha, amma bayan ka auri waccan yarinya da kake so.
To, yanzu Nazir ba abin da za mu ce ma sai dai mu roƙi Allah, Allah ya shi taya ka riƙo, kuma ka yi haƙuri da wannan abin da ya faru.
A na yi haka ne Domin in ceci ƙanwarka Zaliha daga ƙuncin da ta shiga.
To baba, na gode. Allah kuma ya sa hakan shi ne mafi alheri. Sai da safe.
Allah sarki. Alhaji, ko da gani ka san wannan yaron ya dai amince ne haka nan ba da son ransa ba.
Kin san ba da son raina ne haka ba. Kuma kin san halin 'yar wannan tawa. Idan har ba haka ne ba, gaba sai ta shiga tsakaninmu ni da ita.
Ba shakka.
Sai yanzu kawai so?
Sai yanzu na dawo. Ya yanzu ne nan kuwa?
Ne, ya rana ciki.
Ya Nazir, me ya faru ne? Ya Nazir, ka gaya min me ya faru ne, ya Nazir?
Ba komai.
Ya Nazir, ka gaya min.
Baba ne ya yi wa Gogo Mitubani alƙawari wai zai aura min ƴarta Zaliha.
Baban? Ya san kana da yarinya da za ka aura ya ma wata alƙawari? Amma ni wallahi ni.
A'a. Ali, magana iyaye ai ta wuce wasa. Eh, kai dai kawai mai fatan Allah ya sa wannan shine mafi alheri a gare mu gaba ɗaya.
Kaga wani ya shiga matsala sai ga taka ba komai bace.
Ya taka soyayya?
Ta ana na shan wahala, amma taka matsala nake so gama tukunna yaya.
Ali, ni wannan ban ɗauke ta wata matsala ba. Yanzu ni abin da ya fi damuna, in ga kai baka samu wata mishkila ba. Komai naka ya tafi daidai. Abin da ke ɗan damuna ma ba wani abu ne illa yadda zan yi wa yarinyar nan bayani. Dan ka san cewa yayi bayan an aura min yarinyar da nake so in aura, sannan zai aura min Zaliha. To ita yarinyar ya za in mata bayani?
To ya ka je ka samu baban ka gaya mashi mana. In ko ba za ka yi ba, ni ka bar ni in gaya mashi.
Ba haka. Gobe dai ka same ni a Malam Katisko. Za a san yadda za a yi.
To. Karen je kwanta.
Ni dai na yi dace ya ce zai aure ni idan ya auri ɗayar.
Tabɗi. Ke ku sai kika yadda har sai ya auri wata sannan zai aure ki. Ita ta zama uwar gida, kiki zama amarya.
Yaya kuke so na yi? Wannan hukunci fa na iyayenmu ne. Ina ni ina mujadala da su.
Tabɗi. Lalle Zaliha gaskiya kina da dauriya. Ina ni ina mai aure. Ai ni ko aure na mutum yake ba zan yadda ka auro min wata ba.
Kaga, ni ku ƙyale ni, haka nake son shi.
Wanda bai ji bari ba zai ji hoho.
To, munafukai, abin da ya kawo ku gidan nan kenan? Kun zo ku zuga min ita? To ku tashi ku fita. Ku tashi ku fita.
Babu shawara muke ba.
Wani irin shawara za ku kunna min wuta a cikin gida? Ku tashi! Ku tashi maza ku tafi.
Mun ba ku lafiya.
Kuma Allah ya sauke ku lafiya.
Yaran banza, yaran wofi, magulmata kawai.
Mukutar.
Malama shi ma.
Da Allah yana so in gaya maka cewa ka yi haƙuri akan wannan abin da ya faru, ya riga ya wuce.
A kai haba, ai ya riga ya wuce wannan, ni bai ma tsaya mun a raina ba.
Domin wallahi Mukutar, a lokacin da ka zo ina cikin ɓacin rai ne.
Na'am.
Domin akwai wanda nake so. Kuma ba shine alheri a tare da ni ba.
Wannan gaskiya ne.
Haka dama rayuwa take kasancewa, kai kana son mutum amma shi baya son ka.
Eh, gaskiya.
Sai abin da Allah ya zaɓa maka shine mafi alheri. To ni kai da Allah ya zaɓa mun kai ne mafi alheri a tare da ni.
Kun gane ko shi ma, kamar yadda kika faɗa. Ni kaina na ji daɗi sosai, kuma irin kamar kin yi la'akari ko kuma kin yi amfani da irin ilimin da Allah ya miki da kuma makarantar da yake zuwa. Saboda dama shi ilimi ba wani abu ba ne face aiki da shi. Annabi na cewa mal ilmu illa al-amal bi.
Haka ne, saboda haka kuma alhamdulillah kin gane cewa a da baya wannan kuskure ne kika yi, ko da kima ba kuskure ba ne, dama hali ne na ɗan adam. Kin gane? Saboda haka wannan abu ya riga ya wuce, illa iyaka mu ce kawai Allah Ubangiji ya ba mu sa'a kuma ya sa albarka akan wannan al'amarin tsakanina da ke.
To shi kenan, na gode matuƙa kuma na ji daɗi.
Salimat.
Na?
Lala ki haƙuri fa. Wallahi in gaya miki, wani abokina ne ya zo ya ɗan tsaye da ni a ofis, sai sa ban zo da wuri.
Wallahi duk da hankali na ya tashi nan saboda na san ka akwai cika alƙawari.
Sai da ki zuga ni ki sa ni na susuce.
Haba Nazir, ai ba zuga ka zan yi ba. An ce bangwani ya zama dole.
Salimat.
Na'am.
Yau in Allah ya yarda za ki ga ƙanina.
Dan Allah.
Wallahi.
Zan so ku an gashi shi ma an ga yadda zai tarbe ni, hannu bibbi ne ko kuma yaya.
A inda ƙanina ne kike damu. Duk abin da nake so shi ma yana so.
Allah.
Insha Allah.
To ni har naka kuma an ga ya zo. In gan shi fari ne shi ko kuma baki ne ko kuma wankan tarwaɗa ne, gashi nan dai kawai ga kamanninsa nake so.
Lallai fa.
To ya sunan shi?
A ba zan gaya miki ba.
Dan Allah ka gaya mu.
Ba zan faɗa ba.
To yanzu idan ya zo ban san sunan shi ba, ai na ji kunya, kuma kai da kaninka ku da a ce ban san sunan shi ba.
Ta bai sana ba. Kamar yadda bai san sunan ki ba, ke ba bai san sunan shi ba. Ko a gida cewa ne ka a gaya mishi sunan. Saboda me? Na fi so sai lokacin da na ɗauko ki na ɗauko shi na haɗa ku, sai in yi introduction formally, ki san shi ya san ki.
In ma fi ka ko me zan gani. Ni na ka wallahi yanzu. Sai ina jin da ya fi ka kyau ko kuma kai ne ka fi shi. Ai zan gani to a zo a yi zaɓe.
Sai ki koma gurin shi ya.
A'a hawa. Sai yanzu akwai mai ƙwace na hannunka.
Ba mamaki na ga shi da Hajiya suna aiki da su zan fito.
Ni gaskiya Nazir mu je gida na gan shi don wallahi na ka gurin gan shi.
Ta ji barazana. Gidan da ana zuwa yanzu ki fara jin kunya ki cikin ba ki zama ba.
Ai gaskiya in Allah da zan cire kunya ta dan ni gaskiya so nake na gan shi.
To mu je. Ƙanina, ƙanina. Ƙanina ne tsayayyen suna.
Menene faru? Menene? Ba dai wannan yarinya bace ta ɓata ma rai.
Ba ita ɓata ma rai ba. Bari gaya maka gaskiyar zance. Na yi jawo hankalinta. Abin ya faskara. Na kama hanya zan je gurinka. Sai na haɗe ta da wanda zai aure ta.
Ba dai magana ya gaya ma ba.
Ba abin da ya yi.
Menene ba ka gaya min mana.
Ya yanzu. Ka haƙuri. Gani ne shi mai daraja da ƙima ne a gurina. Barin ya mujadala da shi ba.
Kan me za ka faɗa haka? Shi waye da za ka ce ba za ka iya mujadala da shi ba? Ni ka gaya mun ko shi waye zan iya zuwa in je in da shi.
Ya yanzu. Na yanke zuciyata. Zan je gidan Gwaggo Asabe. In je in zauna. Dan san da nake ma har yanzu ya fitar ka cikin zuciyata.
Ali, wannan kuma ka ɗauko wani zance daban. In kai haka ai sai ka zalunce ni. Za ka sani in dinga zargin kaina da rashin cika alƙawarin da na ɗauka wa mahaifiyarmu. Ka ji tausayi na Ali, ka ji tausayin halin da nake ciki. Amma ba damuwa. In kana ganin haka shine mafi alheri, ba zan iya hana ka ba. Sai dai zan baka shawara ɗaya. Duk inda kake, kuma cikin kowane lokaci, ka lura kanka. Ka taɓa yarda kai wani abu da zai cutar da kai.
Na gode.
Kina nufin ke ce yarinyar da yake so?
Ba shakka ni ce. Nazir, Nazir.
A bakin gado ina kan kujera, ne masa damun fura ya neman firfita.
Salamu alaikum.
Nazir?
Ina wuni?
Na wuni. Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Ya gida?
Lafiya lau. Ya na ganka haka kaman kana haki?
Ali bai zo nan ba?
Ai rabon da Ali da gidan nan gashi ma da ido. Na kai wata 3. Nazir.
Ina yaron nan ya shiga ne?
Lafiya? Wani abin Ali?
Gwaggo Asabe, akwai wata 'yan mishkila ne, sai dai mun zauna zan gaya miki. Yanzu bari in nemi Alhaji ɗin yake. Dan ya kamata ya ji wannan magana.
To gaya min mana Nazir.
Ki haƙuri, sauri nake yanzu. Wani lokacin na zo gaya miki.
Nazir. Oh. Yanda aka yi akwai mushkila. Ba banza ba. Wannan ganinsa da na yi ba a firgice.
Ke Nazir ɗin bai gaya miki inda zai je ba ne?
Bai gaya min ba.
Ni irin wannan abin tashin hankali har ina.
Ruwa baya tsami banza. Tun da kika ga haka ya faru, akwai wani abu da ke faruwa a ƙasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A kai Nazir, me yake faruwa ne a gidan nan?
Baba, Ali ne haɗa kayansa ya je gidan Gwaggo Asabe.
To shine ka tada hankalinka aka kusa hankalinmu duk gida ko hankalin shi ya tashi?
Ba haka ba ne baba. Na je can ɗin kuma na ji shiru don ta ce min ita rabanta da shi yanzu wajen wata 3 kenan. Ni abin ya ɗaure maka.
Yanzu abin da za a yi, ka Je ofis, akwai saƙon da aka kawo, sai ku je tare.
To shi ke.
In an kawo saƙon kai sai ka ba kawo.
Baba, zan san Alin fa.
Ali? Ba damuwa, zan ɗau mataki a kai. Ke zo ki biyu sai su ki kai.
Sannan kin ji? Alhaji, lalle yaran nan na matuƙan ƙaunan junansu. Ka dai ga yanzu ɗaya bai iya zama ba tare da ɗaya ba.
Kamar yadda kika ga hankalin wannan ya tashi, shi ma wancan yana nan hankalinsa ba kwance. Wallahi tausayin su nake.
Da baka gaya min tsakaninka da Salima ba. Yanzu abin da nake so da ku. Ke Salima, ga mijinki.
A'a.
Kai ga matarka. Ki tsaya ki ji. Ni yanzu an yi miki hukunci za a aura min Zaliha. Saboda haka ni na yarda zan aure ta. Ke kuma tun daga wanda Allah ya sa ke so, Allah ba ku zaman lafiya. Mu je.
A yau ƙarshen mujadala ya zo, babu batun tankiya.
Ƙwarai.
Jayayya ‘yan uwa.
Sa'in sa da mu
A so mun shafe su gaba ɗaya. A yau ƙarshen mujadala ya zo, babu batun tankiya.
Ƙwarai.
Jayayya ‘yan uwa.
Sa'in sa da mu
A so mun shafe su gaba ɗaya.
Ayyirriran gwada mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Ai lallai kun haɗe kan soyayya kin tsatsiya. San ka ta kara zan miki, na yi fice da jan baki don in fassara miki a tsarin kalma ‘yan, a tsarin kalma ‘yan tacciya.
Ai na sara maka, dole in san yaba maka, don wata ran yawar haka yari maka ke ni ko, yari maka ke ni ko gimbiya.
Ke masu gani in gani, dan koyawa na sansani, duk jinin su ban gani, in an ce in shige, in an ce in shige su zan iya.
Dole in bi ka in gino, zan so in yi ɗanɗano, san asali fa in gino domin ni fa da kai, domin kwa da kai zan cuciya.
Ke ma ai da ni da ke, taskar so ciki muke, taskar so ciki muke, ki Garba abin kice domin ko ba a shan, domin ko ba a shan tsamiya.
Bacin rai da fargaba, da ba wanda ban yi ba, yanzu kwa gani na ba san ka kumallo ne, ai san ka kumallo ne na safiya. Ayyarari rangwada mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Ai lallai kun haɗe kan soyayya kin tsatsiya.
Ai ɗaurin tsintsiya baya son watsiya, dan san ɗaura ɗauriya hannu ma baya, hannu ma baya rintsiya.
Dama an ce mana
Fa mini ba daidai ba ka gani, zan zo gare ka dankwani, kai ne za ka faɗa, eh kai ne za ka faɗa a gaskiya.
Shi dama mujadala ba na yin su dandala, su dan neman kala-kalan warware jayayya, warware jayayya da ta yi wuya. Rangwada mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Kai lallai kun haɗe kan soyayya jin gaskiya.